Kano sun fusata sakamakon wata doka da gwamnatin jihar ta ƙaƙaba na hana zirga-zirgar ababen hawa samfurin adaidaita sahu a cikin manyan titunan garin. Wannan doka dai an tashi da ita katsam, a inda al'ummar Kano suka fusata har suka fara fasa motocin gwamnati, inda muke samun labarin cewa da alamu gwamnatin jihar Kano ta janye wannan doka. Sai ku biyo mu ku ji gaskiyar lamarin. Assalamu alaikum, ku danna mana subscribing da liking da share, mun gode. Ba shi ne karon farko ba da gwamnatin take ƙaƙabawa 'yan adaidaita sahu dokoki kala-kala. To amma da alamu bana ba iya 'yan adaidaita sahu ne suka fusata ba, har da al'ummar garin, a inda suke ganin wannan doka ta yi musu tsauri kuma ta shiga al'amuransu na yau da kullum. Wannan ya sa aka wayi gari da cewa a wasu sassa na garin an fara jifan motocin da gwamnati ta yi oda da nufin cewa su za a dinga hawa a manyan titunan ba a daidaita sahu ba. An fara fasawa daga cikin wasu motocin, amma a yammacin yau ne ake samun labarin cewa wannan doka gwamnati ta janye ta. To dama dai mutane na da sakaci wajen danne musu haƙƙinsu su zuba ido su yi shiru akan wasu abubuwa da dama, amma da alamu cewa wannan karo a salo ya fara sauyawa. Ku danna mana subscribing da liking Arewa Light, mun gode.